دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗa, ya ‘yan uwa, a cikin aya ta 8 suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ya ku waɗanda suka yi imani, kunu, ku kasance, qawwamina lillah, tsayayyu dan Allah, bil qisti, da adalci. Mana mu kasance masu adalci, mu kasance masu gaskiya, mu kasance masu yin abu tsakaninmu da Allah a lokacin da za mu magana, ko a lokacin da za mu yi hukunci, ko abin da za mu yi yabo, ko a lokacin da za mu yi yabo ko mu yi kushe, to mu kalli Allah, kada mu kalli shi wanda za mu yaba ko mu kalli shi wanda za mu kushe. Idan wanda za mu yaba ya cancanta a yabe shi dan Allah, to mu yabe shi, ko da ya saba mana, ko da ba mu da fahimtar juna da shi, ko da ba ƙungiyar mu ɗaya ba, ko da ba addinin mu ɗaya ba, ko da ba jam'iyyar mu ta siyasa ɗaya ba, ko muna da bambancin ƙabila, ko muna da bambancin launin fata. Allah subhanahu wa ta'ala yana son adalci. A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku zamo tsayayyu da adalci dan Allah, walau ala anfusikum, ko a karan kanku za ku yi magana. Abin da ka san kana da shi, in ka ce ina da abu kaza ba dan alfahari ba, ba ka yi laifi ba. Amma abin da ka san baka da shi, ka fito kana yayata cewa ni ina da abu kaza, kuma alhalin ka san baka da shi, to ba ka yi wa kanka da kanka adalci ba, ka zama azzalimi, ka zalunci kanka da kanka. To haka nan idan za ka yi magana ko za ka yi hukunci akan wani wanda ba kai ba, to nan ma ka zama mai adalci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce shuhada lillahi walau ala anfusikum aw liwalidain. Haka ko za ku yi magana akan iyayenku guda biyu, to ku yi adalci. Wal aqrabin, ko za ku yi magana akan sauran dangi makusanta, to ku yi adalci. In yakun ghaniyan aw faqira, duk wanda za ku yi wa magana ko za ku yi ma hukunci, in ya kasance talaka ne ko ma mawadaci ne, Allahu aula bihima, Allah ya fi cancanta ku kalla ba shi ba. Kar ku kalli wadatan mai wadata don ku yabe shi, kar ku kalli talaucin talaka don ku kushe shi ko ku zalunce shi. Idan kuka yi haka ba ku tsoraci Allah ba, in kuka yi haka ba ku zama masu adalci ba. Amma ko talaka ne yayi gaskiya, ku ce yayi gaskiya, ko mawadaci ne yayi ba daidai ba, ku ce yayi ba daidai ba, domin Allah shine abin kallo ba kowa ba. Fallahu aula bihima. Fala tattabi'ul hawa, kada ku yadda ku bi son zuciya. Wa in talwu, idan kuma kuka karkata, au tu'ridu, ko kuka bijire, kuka ƙi bin wannan umarni da Allah madaukakin sarki ya muku, to fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Ku sani Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, kuma sai ya ba ku labari a ranar gobe kiyama. A cikin ayar baya Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, ka ku yadda ƙiyayyar wasu mutane ta hana ku yi musu adalci. Domin in kana ƙin wani ka ƙi masa adalci, to ka tuna kai ma wani yana ƙin ka, kuma ba za ka so ya ƙi maka adalci ba. Da haka dai adalci da shi Allah ya tsayar da sama da ƙasa, kuma Allah yana umartar mu da adalci kamar yadda shi Allah subhanahu wata'ala adalin sarki ne. Allah maɗaukin sarki, ka ba mu yin adalci cikin dukkanin abin da ka umarce mu da mu adalci a cikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu adalci a ranar lahira Allah zai girmama su, ya ɗora su akan mumbarin haske, ya ajiye su a hannun damansa, waɗanda in za su yi hukunci suke yin hukunci bisa ga adalci. Allah maɗaukin sarki, ka samu cikin bayi masu adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم.